Wata baiwar Allah ce tana tare da mai gidanta, ba su da abin da za su ci na yau na gobe. Amma ta yadda da cewa mai gidan yana fita ba a samun nasara ne wajen samun abin da za a ci. Ita za ta fita, ita ma Allah da ikonsa dai ba a dacewa. To amma bata taɓa nuna masa damuwa ba, bata taɓa nuna masa ko a'a ni ba ka yi mun ko kuma wani abu ba.
Mhm. Mhm.
Wata rana suna zaune sai Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo masa ɗaukaka. Ya samu aiki har ya samu ya gina gida, ya samu ya duk abin da ya kamata a ce ya samu a rayuwa sai ya samu.
Mhm.
Ita wannan baiwar Allah kuma da ta zauna da shi zaman haƙuri, shikenan kawai sai ya fara ganin cewa ita yanzu shi ya level ɗinsa ya fi ƙarfin nata.
Mm.
Bai kamata a ce yana zaune da wannan bagidajiyar ba.
Mm.
Ai shi yanzu yana zama da su wane wane, yana zama a ofis tare da su wane wane, su ne abokansa.
Mm.
Sai yake kallon cewa ita bata kai wannan level ɗin ba.
Mm.
Shikenan sai ya zo ya sake ta.
Mm.
Bayan ya sake ta, bata ce komai ba, ta yi wa Allah godiya, ta ce Allah ya sa wannan shine mafi alheri.
Mm.
Ya je ya auri 'yar uwarsa.
Mm.
Ya auri 'yar uwarsa, ana nan ana nan ba a jima ba.
Mm.
An yi an yi a haihu, bai haihu ba. Daga baya sai ta samu ɗa. Ita matar tashin da ya aura sai suka haihu.
Mhm.
Aka je daga baya aka yi bincike sai aka gane ɗan ba nasa ba ne.
To.
Ita sabuwar amaryar da ya aura, ɗan ba nasa ba ne, tunda ta fahimci baya haihuwa tana so ta kawo ɗan da shi kuma za su ci gado tare.
Eh. Mm. Mm.
Yana ita wannan matar tana zaune, wallahi kawai sai yana kwance sai mafarkin cewa an ce masa wannan matar tashi idan bai mai da ita ba ya yi babban laifi.
Mm.
Yana jin kamar ana mara magana a kunne. Da ya je ya koma gurin wannan matar ya roƙe ta ce don Allah ki haƙuri ki dawo mu zauna.
Mm.
Sai ta ce to zan dawo, amma akwai bayanin da ban maka ba da yanzu zan maka.
Mhm.
Ta ce ka san aikin nan da ka samu? Ya ce, ta ce ni na nema maka shi. Shi bai ma san ita ta nema mar ba.
La hawla wala quwwata illa.
Shi a tunaninsa kawai an ya samu aikin ne.
Mm.
Ta ce ita ta je ta samu ɗan uwanta. Ɗan uwanta shine abokin mai kamfanin. Ta je ta roƙe shi, ya ce mata to zan yi magana a bashi, aka kira shi aka bashi aikin. Ta ce kuma inda na ga dama zan koma in gaya ɗan uwana cewa bayan ka samu aiki ga wulaƙancin da kamun a ƙwace aikin. Ta ce amma ba zan yi ba saboda ni na yi maka fi sabilillahi ne. Wallahi mutumin nan ya fara kuka, yana kuka yana ki yafe mun, ki yafe mun. Allah da ikonsa dai ta yafe masa, abubuwa suka daidaita.
Mm.
Wato darasin a nan shine ita ta yi masa hanya ya samu aikin. Duk wulaƙancin da ya mata tana da ikon ta je a ƙwace aikin, amma wallahi ba ta yi ba, ta bar wa Allah. Allah Maɗaukakin Sarki daga baya ya zo ya sama mata mafita kuma abubuwa suka daidaita.
Suka daidaita.
Zama haƙuri da kuma wato kasan wato juriya, wato za ka iya ɗaukan mataki ka ƙi ɗauka. To wannan wani level ne babba na ci wato na haƙuri da kuma hikima.
Mm. Gaskiya ne.